Alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mashahurin Sarki. Labari na na yau a cikin shirin Mashahurin Sarki, mun sanya masa suna Labari Mai Sosa Zuciya. Wata rana ina tafiya na ci karo da wata mata. Matar tana tafiya tare da wani matashin saurayi, sai famar fizge-fizge yake yi tare da zage-zage. Matar ta riƙe shi tana ta famar kuka tare da zub da hawaye. Babban abin mamaki, mutanen unguwar suna kallon su, ciki ma har da masu dariya. Saura kaɗan wannan matashin yaro ya rinjayi wannan matar. Wata matashiyar budurwa ce ta fito daga gida ta ci gaba da riƙe wannan yaro, inda ta taimaka wa wannan mata. Amma duk da haka sai nema yake yi ya gagare su. Ganin yana nema ya fusge daga hannunsu ne ya sanya na shahada, na je na sanya hannu na riƙe shi tamo. Na dubi matar tare da tambayar ta ina za a kai shi. Matar ta nuna min gidan, ta ce nan gidan za a kai shi. Na cicciɓe shi na shiga da shi cikin gidan, amma fa da ƙyar domin na sha wahala. Sau uku yana gartsa min cizo, saura kaɗan in sake shi. Muka shiga gidan, na aje shi inda aka tura shi cikin wani ɗaki da aka kulle shi. Sai famar zage-zage ke yi da ture-turen ashariya. Matar ta yi mani godiya har tana kuka, inda ta shaida min cewa ita ce mahaifiyar wannan yaron. Ya kasance mai hazaƙa ne da ƙwazo. Shi kuma wannan yaro ya faɗa ne harkar shaye-shaye tun bayan da ya faɗi jarabawar qualifying, yayin da ya rasa mai biya masa. Tun daga wannan lokaci ne ya haɗu da mugayen abokai, inda suka koya masa shaye-shaye bayan ya daina zuwa makaranta. Nan da nan tausayi ya kama ni, na dube ta na tambaye ta, to ina mahaifin yaron ko kuma 'yan uwan mahaifinsa? Matar ta ci gaba da kuka inda ta ce min mahaifinsu ya rasu ya bar mu mu huɗu. Shi wannan shine babba, sai kuma wannan yarinyar ita ce ƙanwarsa, sai kuma ƙaramin ƙaninsa. Ya rasu ya bar mu cikin wata sabuwar rayuwa. Rayuwa ce mai cike da ƙalubale, amma kuma duk da haka waɗannan yaran suna da tarbiyya. Rashin biyan kuɗin makaranta ya sanya shi wannan babban ya lalace da harkar shaye-shaye. Ta sake kallona ta fashe da wani sabon kuka. Mutanen unguwa kowa kansa ya sani, babu yanda ban yi ba a biya ma yaron nan kuɗin makaranta, amma abin ya gagara har yaron nan ya zo ya lalace. Gashi a gidan haya muke, kuma kuɗin hayar ma sai a hankali. Mafi yawan lokuta sai dai in roƙi alfarma in biya kuɗin hayar a hankali a hankali. Nan dai muka yi sallama da ita, na ce mata ta yi haƙuri ta kuma ci gaba da addu'a. Washe gari na dawo gidan na same ta, ta sanya babban ɗan a gaba tana ta famar kuka, tana ce masa don Allah ya yi mata rai ya daina shaye-shaye. Shi kuwa sai famar zura a shari'a yake yi. Ana ta masa nasiha amma sam ya ƙi ji. Ganin ya ƙi ji maganar da ake yi ya sanya ni nima na shiga maganar na sa baki ina ta famar yi masa nasiha. A maimakon ya ji nasiha ta sai nima ya dawo kaina yana ta danna min a shari'a game da cewa ni munafiki ne, ina ruwana ko an kasa da ni ne. Duk da haka ban damu ba da zage-zagen da ke yi da ashariya, na ci gaba da yi masa nasiha. In taƙaice muku labari dai, cikin wata ɗaya sai da na zama tamkar ɗan gida. Mutunci kullum ni da mahaifiyarsa sai ƙara ƙaruwa yake. Sannan a hankali kullum ina zuwa ina yi masa nasiha. Cikin wata ɗaya muka yi yunƙurin kashi wani asibiti na masu taɓin hankali. Bayan an ba mu maganinnika muka dawo muka da kufa kuma muka haɗa da addu'a. Cikin ikon Allah abubuwa suka fara yin sanyi. Wasu daga cikin mutanen unguwar na kirana da ɗan wahala. Idan har na shiga unguwar, wasu ma sai su ringa zinɗena suna nuna ni, tare da faɗin in dai Abubakar ne wallahi zan yi na gaji na bari domin ba zai taɓa saituwa ba. A cikin wata uku sai da muka zama tamkar 'yan uwa da su. Duk abin da suka nema suka rasa na rayuwa, in dai ina da shi zan yi musu, kama daga abinci ko sutura ko kuma wani abin buƙata. Har kuɗin hayar gidan na wannan shekara ne na biya musu 10,000. Sun ɗauke ni tamkar ɗan uwa idan har na zo, domin yaya Sani suke kirana. Watanni 9 muna ta fafatawa har Abubakar ya fara samun sauƙi. Na samar da damin rake ɗaya da benci da kuma tebur.
Abubakar ya fara sana'ar sai da rake, mutane na ta mamakin yadda Abubakar ya rage mugayen ɗabi'unsa. Cikin ikon Allah Abubakar ya koma har ya zana jarabawar da aka kasa biya masa, wadda ta sanadin haka ne har ya fara wannan shaye-shaye. Da taimakon Allah da addu'a Abubakar ya kammala karatunsa. Idan ya dawo daga makaranta sai ya zauna gurin sai da rakensa. Nakan ɗauki lokaci sannan in je mu yi fira da Abubakar. Idan muka zauna muna fira, wata rana har mu bushe da dariya, domin idan na tuno masa da wasu sunaye da yake gaya min kamar su munafiki, ɗan sa ido ko ɗan tsirku. Idan na tuna masa shi da kansa sai ya yi dariya. Wasu lokuta ma har yana zagina, amma ban damu ba. Yanzu gashi komai ya faru kuma har ya wuce. Wata rana mun je gidan wani babban mutum wanda muke gaisa da shi, muka tafi tare da Abubakar. Na kwashe labarin Abubakar na gaya wa wannan babban mutum. Ya matuƙar jin daɗi da abin da ya faru, ya kuma yi mini godiya tare da fatan alkhairi. Kamar da wasa mutumin nan ya tambayi Abubakar ko zai yi aikin soja. Abubakar ya amsa cewa zai yi. Ba tare da wani ɓata lokaci ba Abubakar ya tafi aikin soja tare da goyon bayan 'yan uwansa da kuma mahaifiyarsa. Wani babban taimako da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana, yadda Abubakar ya zamo mai riko da addini kuma mai taimakawa mahaifiyarsa da 'yan uwansa lokaci zuwa lokaci. In taƙaice muku labari, haka dai Abubakar ya ci gaba da ɗaukan nauyin gidansu, yana taimakawa iyayensa da abinci. Duk wata hidima da nake yi sai da Abubakar ya zamo ya ɗauke ta, yanzu kaso mafi tsoka Abubakar ne yake yi a gidansu. Cikin shekara 2 Abubakar ya saye gidan da iyayensa suke haya a ciki, aka kuma gyara gidan, sannan ya ci gaba da tallafawa iyayensa. Ganin haka ta faru ne ya sanya na janye jikina a hankali, na daina duk wasu hidimomi da nake yi a gidan bayan Abubakar ya ci gaba da hidima. Watanni 5 da suka shige na je garin Kaduna ziyarar aiki, wasu ayyuka na suka kai ni. Ana sauke ni a tashar mota ta Kawo yayin da nake tunanin gurin da zan je in sauka. Jinayi an tsaya a bayana da wata motar sojoji. Ko da na juya sai na ga su Abubakar ne a ciki, su su biyar a cikin motar. Dan aka ɗauke ni aka kai ni hotel ɗin da zan sauka, aka biya min kuɗin hotel ɗin, aka kuma sai min abinci. Har na gama zamana, kullum sai Abubakar ya zo da safe da rana da kuma da dare, sannan kuma ya kawo kuɗi ya bani. Bayan na gama aiki na, Abubakar ya sa aka sake ɗauko ni aka kawo ni tashar mota, aka cika min aljihuna da kuɗi. Da tsaraba na taho gida. Mun sami wannan labari daga alƙalamin Sani Rogo Aikawa, kuma mun karanta labarin da izinin marubucin. Darasin da za mu koya a cikin wannan labari. Marubucin ya yi magana ne akan dauriya da haƙuri da kuma nuna tarbiyyar ɗa na kowa ne a wurin mutane. Bai kamata idan ka ga mutum a cikin wani yanayi ka zira masa ido ba. Sai kun sake jin mu a cikin wani shiri na Mashahurin Sarki, shirin da muke kawo muku takaitattun labarai na faɗakarwa.